Kaftin Ahmad Musa shine ya shirya wannan wasa. Shi ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun zanta da shi a inda ya muna cikakken bayanin makasudin shirya wannan wasan da kuma abubuwan da ake so a cimma.
Gashi an haɗa wannan wasa, ban san dalilin haɗa wannan wasa ba. A yau mutane masu kallo sauraro za su zo su ji.
To kaga irin wannan abin ne da babu ba a yi, so shi yasa da na yi tunanin cewa bari zan haɗa wannan. In ka duba kuma wannan abin ya jawo matasa da yawa, kuma ya ja ko daga ɓangaren ko ina kowa ya zo ya kalli wannan abin. So abin da muke tunani mu sa al'ummar mu su gane kenan, dukkan mu gabaki ɗaya dukkan mu ɗaya ne, ba wai ɓangaren dan kai musulmi ba ko kai Christian. So shi yasa na haɗa wannan abin, kuma in kaga kowa ya ji daɗi, kowa ya fito ya zo ya ba mu goyon baya.
Daga daɗe ba nan kawai aka saba ganin kana buga ƙwallo ba, ba kowane kuma ɗan ƙwallo fitacce yake irin wannan, ana ganin ka kana shiga cikin yashi. Wannan abun wani ƙwarin gwiwa yake ƙara maka?
To gaskiya wannan abin yana ƙara min ƙwarin gwiwa sosai, tun da kaga duk matasa ne duka suka fito muka gayyaci wannan wasan da muka buga, ya kuma kaga al'umma kowa.